Kada ka kuskura ka gaya ma wani. Hausawa sun ce magana da ƙafafunta take tafiya. Akwai mazan da suke da al'adan duk abin da yake tsakanin matansu suna zama a majalisa su yi discussing da abokanansu. Ka ga wannan majalisan? Idan ma ka tsinci kanka Allah ya jarabce ka da zaman majalisa, to ya zama za ku yi hira ne na siyasa ko hiran da ta shafi abokantakanku. Ka raba kanka da hiran matanka a majalisa, saboda akwai aurarraki da yawa da hakan ya kashe. Wani ma zai je yana hiran matan shi a majalisa ne, yana faɗan irin daɗin zama da ita da yake ji. Ka san abokin da kake tare da shi, zahirin shi ka sani, baka san zuciyan shi ba ko? Shi wanda kake gaya mawa ɗin, da shaiɗan ya samu wani kafa a cikin zuciyan shi, shikenan fa zance zai canza. Ba za ka gane hakan ba sai wanda hakan ta faru da shi shine zai iya maka bayani. Don in na ce zan tsaya in yi bayanin nan, wannan topic ne mai zaman kanshi, zan cinye lokacina, in cinye lokacin ku kuma. Amma in Allah ya yarda, in kuka ci gaba da bibiyan mu, akwai lokacin da zan samu lokaci musamman in yi magana akan zaman majalisan nan. Kar ka kuskura matanka ta ƙi yadda da kai, ka je ka gaya ma wani abokinka ko wani ƙaninka ko wani wanka ko 'yan uwanta ta ƙi yadda da kai. Ka san me hakan zai haifar? Kawai za ta yi tunanin to duk abin da ya, in dai har ka iya faɗan wannan, to duk wani sirri nata tsakaninta da kai a fili yake, a titi take. Ka riga ka gama zubar mata da mutuncinta. Saboda me za ka yi haka? Daga nan za ta fara tunanin ta auri mijin da bai da sirri. Saboda na ƙi yarda da shi, a shi wannan zai iya gaya ma wani wannan magana? Kar ka ga an kwarari shekaru bata ji ba. Magana da kafafunta take tafiya. Duk sirrin da ya wuce kai kaɗai, ana cewa duk sirrin da ya wuce mutum biyu, ni ban yarda da wannan ma mutum biyun ba. Duk sirrin da ya wuce kai karan kanka, to ka riga ka tashi aiki. Saboda second person da zaka gaya ma wannan sirrin naka baka san wane ne shi ba. Idan ka san zahirin shi baka san baɗinin shi ba. Shin mai zaune da kai ne wanda zai iya riƙe maka sirrin ne baka sani ba. A zamanin nan na yanzu samun irin mutanen nan da wuya. Saboda ko hira kake yi da mutane, za ka ji suna baka wani labari. Za a ce maka wani haka wani kaza ya taɓa faruwa da shi, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sirrin wani ne fa aka gaya maka. Kawai abin da aka rufa maka shine ba a gaya maka suna ba, ba a gaya maka a inda abin ya faru ba da za ka gane ko wane ne. Amma tabbas sirrin wani ne. To ko wannan ɗin ake faɗa, kaga bai zama sirri ba kenan. Sirri in an faɗe shi ana nufin ka binne shi ne, kaman ba a ma taɓa gaya maka ba. Ko misali kar ka kawo da shi. Akwai wannan yanzu? Babu ni a tunanina. Kuskure na biyar wanda shine na ƙarshe a list ɗina. Kar ka tambaye ta dalili a lokacin da ka fahimci Ta hana ka ne domin ta hana ka biyan buƙata ne domin ranta ya ɓaci. A lokacin kar ka tambaye ta dalili, ka yi haƙuri. Kuskuren da ake samu da in ka kalli fuskanta kaga tabbas, ko da yanayin hana kan da ta yi, kaga tabbas cewa da fushi ta hana ka, ka yi shiru ka rabu da ita a lokacin, shi ya fi alkhairi. Sai dai idan abin ya ci gaba, in ta gaji da kanta za ta gaya maka. Za ka ji tana yada maka da magana. Kai kaza ma na yi kaza, amma ko a jikinka. A lokacin sai ka ce mata, to na ga kina fushi ne, ban san me za, ina tsoron me za ki faɗa, shi ya sa na rabu da kai. Duk wacce ka gaya ma haka, ko da abin da za ta gaya maka ɗin zai sa ka ji tsoron, za ta yi dariya, za ta gaya maka shi da taushin murya. Saboda mata suna son namiji ya ambaci cewa yana tsoron su. Mata kenan, muna son haka, saboda ni ma mace ne. Sannan abubuwan da za ka yi idan an hana ka ɗin, wancan kuskure ne da ake yi na lissafa maka idan an hana ka biyan buƙatanka a gidanka. Kuskuren da ake yi wanda yake leading to lalacewan aure. Amma wannan zan gaya maka abubuwan da ya kamata ka yi ne idan hakan ta faru. Na ɗaya shine za ka bari sai gari ya waye, yadda idan ka fuskance ta ba za ta ce a lokacin wannan abin still kake nema ba. Ba da sigan neman wannan ba, za ka zaunar da ita, ku yi magana na fahimta. Jiya na zo miki da buƙata na, ban ji daɗin yadda kika yi min ba. Ko zan iya sanin dalili? Me ya faru? Laifin me na miki? Da taushin murya, ba da faɗa ba. Za ta gaya maka. Ƙila a lokacin ma wani da nadama ya saukan mata, ta baka haƙuri, don Allah ka yafe min. Wallahi gajiya na yi. A'a, kawai na ji bana ra'ayi ne, amma ka yi haƙuri. Ku yi magana na fahimta, ka fahimci matarka ta fahimce ka. Idan ba ku fahimci juna ba, to duk duniya ba wanda zai fahimce ku. Abu na biyu da za ka yi, ka ganar da ita mahimmancin kasancewa da juna tare. Idan na ce maka ka ganar da ita mahimmancin kasancewa da juna tare, ina nufin ka gaya mata, ka kawo mata misalai. Yanzu hananin nan da kika yi, idan na faɗa wani hali na rashin lafiya, ko a'a na kasa jurewa, na je na nemi mata fa, ya za ki yi idan na ɗauko mana ciwo? Kaza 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 kaza. Duk da dai ba wai ina nufin kin san ko me zai faru ba zan taɓa iya neman mata a waje ba. Amma akwai mazan da hakan yake iya haifar da haka. Ki fahimce ni, ki gyara, mu zauna lafiya. Saboda haka in kika ci gaba da yin shi, za mu iya samun matsalan da zai kaza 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 kaza. Ka ganar da ita mahimmancin wannan abun, yin shi a lokacin da aka buƙace shi. Abu na uku, wanda shine na ƙarshe a iya ɗan binciken da na yi, Shine ka ba ta zaɓin lokaci. Idan na ce ka ba ta zaɓin lokaci, ina nufin ku tattauna. A'a, bayan kwana nawa kike so? A'a, a farkon dare ne, a ƙarshen dare ne, a'a, bayan sallan asuba ne. Ku tattauna ku fahimci juna. Ka ba ta zaɓin lokaci. Wanda idan ka ba ta zaɓin lokacin nan, ba fa za ka zo a lokacin nan ta ce maka a'a ba, saboda ita ta zaɓa. Ita ta zaɓa, ba ta da yanda za ta yi ta ce maka a'a. Wannan shi ne. Ina ƙasa-ƙasa da murya ne saboda wannan babban magana ne. Kuma ba magana ba ne da zan so wani maƙocina ya ji ina tattaunawa a kai. Kawai na ga yana da mahimmanci ne in yi magana a kan haka. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da ni a wannan bidiyo. Sunana Fatima Jibrin, ina fatan mu tara a bidiyo na gaba don samun shawarwari da labarurruka, life stories da suke faruwa. In kallon ka kenan na farko, ka danna subscribe ka kuma danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. Na gode da kasancewa tare da ni.